Na shida ne ko na biyar, darasi na biyar a cikin wannan faɗakarwa da muke yi ga iyayenmu mata a wannan gari mai albarka. Muna magana ne akan hadisin da manzo Allah sallama yake cewa Allah ya nuna masa wuta sai ga mafi yawancin 'yan wuta mata ne. Shine muke kawo menene abubuwan da suke sabbaba mata suke shiga cikin wuta, aka ga mata da yawa a cikin wuta. Mun yi magana akan tabarruj, muka yi ta faɗan illolin tabarruj. In an ce tabarruj shine bayyana kwalliya, bayyana ado, bayyana wurare na fitina na ya mace. Shi at-tabarruj wato rikici ne ake yi tsakanin shedan da masu imani. Shi kullun shedan abin da yake so ya halakar da mace, kuma babu abar farauta ta gaggawa da shedan yake so ya ci ribarta irin mace. Yanzu yanzu sai halakar da mace. Da haka yake da kwaɗayin ya sa mace ta rinka bayyana tsiraicinta. Aduwun ne anidun, maƙiyi ne mai tsananin ƙiyayya. Ba mamaki tunda ya yi ƙiyayya da babanmu ma annabi Adam. Alƙur'ani ya ce a cikin suratul Araf aya ta 16 zuwa ta 17, qala fa bima aghwaytani la aq'udanna lahum siratakal mustaqim thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktsarahum shakirin. Rantsuwa yayi a gaban Allah shi shedan ya ce wallahi sai ya bi bayan Allah, sai ya karkatar da mutane daga hanya miƙaƙƙiya da Allah tabaraka ta'ala ya shimfiɗa ta ga muminai. Ya ce zan zo musu ta gabansu don in halakar da su, in sun fi ƙarfina zan zo musu ta bayansu don in halakar da su, in sun fi ƙarfina zan zo musu ta dama, zan zo musu ta hagu. Ko ina shi ɗin yana biye da mu, gaba da baya, kudu da arewa, gabar da yamma. Ya ce kuma sai na mai da su da yawansu ba za ka same su suna masu yi maka godiya ba. Wannan fa a Allah yake gayawa. To kin ga ba mamaki dan shedan ya zuga ki kina bayyana tsiraici, kina fidda dukkan abubuwa na fitina na jikinki don ki saba Allah. Babu abin da zai kuɓutar da ɗan adam daga sharri da makircin shedan in ba tsoron Allah da imani da ambaton Allah ba. Waɗannan abubuwa guda uku su ne suke kare mutum daga sharrin shedan. Duk wata mace da take nema Allah ya kuɓutar da ita daga makircin shedan akan wannan tarko, shine ta zama tana da imani cikakke da Allah, sannan kuma tana jin tsoron Allah, sannan kuma tana zikiri, tana ambaton Allah. Ko mutum ya yi ƙoƙari ya fi ƙarfin sha'awarsa. Duk lokacin da mutum zai fifita abin da ransa yake so, sha'awarsa, to ya zama almajirin shaidan. Bin son zuciya wani abu ne da yake rugurguje shiriya ta Allah, ya hana mutum ya bi shari'ar Allah. Yanzu in da mu duba kissar annabi Adam da shi da shaidan, za mu gane cewa lallai bayyana al'auran mace wani abu ne da ya samo asali wanda shaidan ya so ya kai farmaki wa babanmu annabi Adam a matakin farko. Allah ya ba da labari ya ce wa annabi Adam da Nana Hawwa'u iyayenmu su shiga gidan aljanna su zauna, amma ya ce da su kada su kusanci wata bishiya. Allah ya kafa musu doka, ya shimfiɗa musu doka ta kasu taɓa wata bishiya. Wala taqraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin. Kar ku kusanci wannan bishiya sai ku zamanto cikin wato azzalimai. Ga bishiya nan ku zauna aljanna ku ci ku sha ku shakata, amma fa kada ku kusanci wannan bishiya, za ku zama cikin azzalumai. Fatakuna min adh-dhalimin.
Amma ina, fa waswasa lahum ash-shaytanu liyubdiya lahum ma wuriya anhuma min sawatihima. Shaytan ya zo ya sanya wa Annabi Adam da Nana Hawwa waswasi. Suka je suka taba wannan bishiya din suka ci. Wannan dalilin yasa Allah ya yaye musu suturar da ya musu na lulluɓe musu jiki, sai gashi tsiraicin su ya bayyana. Ashe daman burin shaidan ya sa Annabi Adam da Nana Hawwa su saba wa Allah dan tsiraicin su ya bayyana. Shi daman shaidan yana son a bayyana tsiraici. Fadallahuma bi ghurur falamma dhaqa ash-shajarata badat lahuma sawatuhuma wa tafiqa yaksifani alayhima min waraqil janna. Suna cin wannan bishiya, shikenan tsiraicin su ya bayyana. Daga nan malamai suka ce a ashe daman kullum burin shaidan yaya zai iya sa mace ta rinka bayyana tsiraicinta ana kallanta. Da haka duk matar da ta zamanto ba ta saka hijabi, ba ta lulluɓe jikinta, ba ta kare mutuncinta, to ta zama wato abar farautar shaidan. Shaidan ya yi nasara a kanta, kuma daman shi burinsa kenan ya halakar da mu. Ya sa Annabi Adam ya manta da dokar Allah, ya sa shi ya yi kuskure. Amma alhamdulillah Annabi Adam ya tuba, ya nemi gafara, kuma Allah ya karɓi tubarsa ya yafe masa. Wannan kuskure na farko kenan. Amma bai ƙyale su ba, yana ta bin su, yana ta bin su, yana ta bin su, har sai da ta kai ga ya yaudare su, Allah ya fitar da su daga gidan aljanna gabaki ɗaya. Wannan kissa tana nuna mana irin yadda Iblis yake da kwaɗayin ya bayyana tsiraici. Tunda shi lokacin da Annabi Adam tsiraicinsa ya bayyana da na Hawwa'u, shikenan murna yake, ya samu biyan buƙata. Allah kare mu. Shi yasa Allah tabaraka ta'ala wato ya tsoratar da mu dangane da wannan fitina da shedan ya kawo mana ta bayyana tsiraici. Ya bani Adama la yaftinannakum ash-shaytanu kama akhraja abawaykum min al-jannati yanzi'u anhuma libasahuma liyuriyahuma sawatihima. Allah ya ce innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum inna ja'alna shayatina awliya'a lil ladina la yu'minun. Ya ku bani Adam, inji Allah, kada ku bari shaidan ya fitine ku. Kun ga ashe fitina ne bayyana tsiraici. Kar ku bari shaidan ya fitine ku kamar yadda ya cire babanku da mamanku daga gidan aljanna, ya cire su kuma ya sa aka cire musu suturar da suke jikinsu. Ka duba matsayi da daraja irin na Annabi Adam, duba ɗaukaka irin tana na Hawwa'u, amma wallahi shedan sai da yasa suka yi tsiraici a gidan aljanna. Wannan kuma shine dalilin da yasa aka sauko su da su ƙasa. Allah ya ce shedan yana ganin ku da shi da rundunarsa ta inda ba kwa ganin shi. Yanzu kaga maza ma bai ƙyale su ba. In ana magana tsiraicin mace, to shedan bai ƙyale. Yau yanzu samarin mu ma maza wallahi tallahi suna fidda tsiraici. Zaki ga yaro matashi namiji zai saka matsatsan wando, matsatsan wando, yana tafiya ana ganin alama a aurarsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya hana su su saka kaya na mutunci, sutura wacce za ta rufe musu al'aurarsu. Yanzu yaro matashi zai saka wando ana ganin duwawunsa a waje. Kuma irin wannan wandon yanzu shine gayu. Yana tafiya fa wandon yana sauka ƙasa, duwawunsa a waje. Mai ɗan ƙoƙari ne ma zai sa wando guda biyu a gano wandonsa na ciki. Mutumin banza kan shi kan duwawun ma baƙi ƙirin a waje yake. Wai kuma shi wannan shine gayi. Akwai yaron da na gani wata ran a masallaci ya zo sallah, an yi ruku'i, ruku'in ya gagara saboda ya saka matsatsan wando kuma duwawunsa a waje, baƙi ƙirin, mutumin banza. Rigar da ya sa ‘yar guntuwar riga ce. Kuga sun saka kaya matsatsu, guntun hannu, rigar a matse, da ƙarfin saurayi yake sa rigar. Da haka ya yi ruku'i yana ta sa hannunsa yana ta jan rigar, ta ƙi jawuwa. Na ce ya za a yi ta jayu, tana dama matsatsiya ce kasata. Da haka yana ruku'in nan duk na baya suna ganin duwawunsa. Kun ga wannan bai da sallah.
To ashe bai ƙyale mutane ba daga sanya, daga maza ma bai ƙyale su ba daga bayyana tsiraici. Mutane wai sha'awar rayuwar Turawa suke. Bature za gan shi da gajeren wando, yana tafiya da gajeren wando. Baturiya za gan tana yawo daga ita sai brazier, ana ganin komai nasu. Kuma yanzu matan ba a ƙyale ku ba, ku tsiraicin kuma ya fi bayyana lokacin biki. Yanzu amarya fidda ita ake, komai nata gani ake kyauta. Duk wanda ya zo gidan bikin nan zai ganta. Wata ba ta da abin da ma za a nuna ɗin, abin da za a nuna a ganin ma nata kan ba na kirki ba ne, ba komai a jikin sai tarin ƙasusuwa kawai. Yadda kika san sauran yunwa ce, amma dole sai ta bayyana. Ki ga ƙirji a waje yadda kika san daga General Hospital ta taso, a bushe a ƙeƙashe. Kuma ɗan abin ni'ima ta matan ma ita kan ba ta da shi, cike-cike ne kawai na banza. An zo an ɗauka ba ki da fasali, ba ki ka ga mutum an je ta yi make up ɗin ma, irin kwalliyan ma da ake, ita kan bata iya ba. Wallahi sai ki ɗauka wani gwaggon biri ne. Muni wasu suke ƙarawa, amma da yake sabon Allah ne, zayyana lahum shaytanu amalahum. Shaidan ya daɗa zayyana musu, ya musu kwalliyar saɓawa Allah ɗin, shi suke yi su ji daɗi. Nawa ne ta dalilin wannan taron biki da mata suke zuwa suke da bayyana tsiraici da suke yi, samari suke zina da 'yan mata bila adadin, ba zan irgu ba wallahi. Mutum da hankalinsa, amaryarka uwar 'ya'yanka, da hankalinka amarya uwar 'ya'yanka, ka bari za ka aure ta zo ta bayyana tsiraici, a ɗauki hoto a duniya a nuna wa kowa da kowa. Sai kun zo kun gama, talauci ya zo ya tinkare ku ka'in da na'in. Ku zo ku ta roƙon Allah, Allah baya sauraron ku. Ku zo ku yi ta haifan 'ya'ya banza, saboda tun daga auren ku daman fito na fito kuka yi da Allah. Dole ne musulmi su fito su yaƙi wannan shaiɗanci da rashin mutunci da ake yi idan an zo aure, in an zo biki. Yanzu wani da aka nuna shi an zo taron bikin ne da shi da amaryar, saboda Allah ya sauke shi, sai ya sako babbar riga, ko ya manta ne, ya saka babbar riga, ya saka hula da komai, shiga ta musulunci sosai. Ita kuma yarinyar ta je ta tako ɗan gajeren siket da matsatsiyar riga, ga ta nan dai. Damun maganar hijabi, wa yake sa hijabi lokacin taron aure? ‘Yan mata ba sa sawa, ba hijabi ba gyale, ko ɗan kwali wallahi ba ta sa ba. Kuma Allah ya jarrabe ta, gashin ma ba ta da shi, ɗan kirit, yadda kika san tana bacci aka raba gashin. Kenan buɗe al'aura, bayyana al'aura, shedan ne limaminta. Duk wacce kika ga tana yawo al'aurarta a bayyane, tana son ta bayyana tsiraici, bayyana gashi, bayyana ƙirji, bayyana baya, bayyana kaza, to ki sani cewa wallahi almajirar shedan ce. Kuma shedan shine mu'assisu da'awa ila tabarruj, shine ya kirkiri da'awa ta tabarruji, ta bayyana tsiraici. Ni abin da yake ban mamaki yanzu, yarinya budurwa balagaggiya za ta iya cire hijabinta har ta ɗauki kanta a hoto ta yaɗa wa duniya. Yanzu yau gashi nan duk a cikin wayoyinmu a Facebook, inda za ka shiga sai dai kana dubawa kana uzu billahi minash shaitanir rajim. Yanzu yau yarinya kawai sai ta cire dan kwalinta, ta cire hijabinta, ta yi ado, ta bayyana duk abin fitina na jikinta, sai ta yi selfie, ta ɗauki waya, ta ɗauki hoton kanta tana dariya, ta ɗauki nan ta buɗe haƙorinta, ta ɗauki nan ta buɗe bakinta, ta ɗauki nan ta yi waye, ta yaɗa a duniya. An ɗauke wuta ko? Ta yaɗa shi a duniya, kowa ya gani. Ba ta tunanin uwarta, ba ta tunanin ubanta, ba ta tunanin sirikinta, ba ta tunanin komai ma, ba ta tunani. Haka take yi, haka kuma za ta yi, haka ta ga dama, kuma hakan ɗin za a yi, ana so ko ba a so, da daɗi ko ba daɗi. So lillahi wa rasulihi, wajibi ne iyaye na mata ku ja 'ya'yanku kusa da ku, ku Ku ɗau mataki a kansu, kuma ku nuna musu Allah, ku nuna musu kunya, kuma ku nuna musu mutunci da sani ya kamata. Kuma ku sani cewa wannan yana da tasiri ƙwarai da gaske wajen taɓa tarbiyyar 'ya'yanmu, yana da tasiri ƙwarai da gaske wajen taɓa mutuncin iyalanmu, ko da ku bayan shekara 100 ne. Don za a zo a ce ai wance ai ba ta da tarbiyya, ta haifi 'ya'ya marasa tarbiyya, ai wane ai ba shi da tarbiyya, shi ma ya haifi 'ya'ya marasa tarbiyya. To kada mu bari mu zama a almajiran shaiɗan, wanda shaiɗan yake amfani da su, yake ainihin wato halakar da su, ya tabar da su. Allah ya kare mu. Na'am. Su 'yan hizban mai amfanin su waɗancan da suke ta tsayuwa a bakin hanya?
Wai injin ma a kunne ke zo gani ba ta yi.
Ta ina? To wutar ku duba ta zo nan?
Akwai wuta dama a nan.
A ina?
Saman wurare ba ita ba. Daga can ɗin ne ta zo gani. Gashi nan an yi wa wurin.
Sun ajiye shi wajen da mutane suke wucewa ne?
Eh, yana ta nan. Ta yi mutanen ne ba su.
Ba wuta.
Wutar ta zo nan ɗin?
Allah ya sa ba wutar injin ce ta ɗauke.
No.
Injin ma ba wutansa ya ɗauke, amma dai
To, shi wancan ƙara.
Shi kuma wannan na fetur ɗin Ran da aka tada shi ya mutu, to maimakon a nemi abu na gyara shi kafin nan saboda ya zama a second alternative.
Wanne kenan?
Wancan ƙaramin, akwai ƙarami a kusa da wannan babban.
O, a yanzu haka?
Akwai ƙarami na fetur. Ai ta a gefe ja haka nan.
Cewa ya ku ne ba ku gyara ba.
To ai muka duk abun da suka nema abu na technical committee wallahi muna ba su. Duk abun da suka nema muna ba su.
Ya bai kamata a bar shi yana lalata mana abubuwa ba, sai a musu faɗa, a musu magana.
Wallahi duk abun da suka nema muna ba su.
Ba gashi ba? Tunda muna da injin, mai amfanin ya kamata a fitar da shi yau ɗin nan a je a gyara shi.
Eh, dole yau kan dole za a.
Yanzu a ina ya je ɗauko ɗayan?
Ya dai buga mashin ya ruga da gudu.
Ya kamata a bincika me matsala a karam kallon. Saboda ya gaya mun cewa ba ku gyara ba ne.
Malam, wallahi duk abun da suka requesting na maganan gyara, magana abun nan, ba abun da suka nema wanda ba mu ba su ba. Kaga na farko suka requesting 50,000, muka ba su. Suka sake requesting 55,000, muka ba su. To kuma duka maganan su gyare-gyare da sauransu ne da
Ya kamata a ce kuɗin sun gyara.
To shine ai.
Sai a bincike su a ga me suka yi da kuɗin.
Yauwa.
Su ba da bayani.
Abu? An samu wani gani ne? Za mu neme su sai su zo su ba da account ɗin abin da suka saka. In wani abu suke buƙata ne su sani ko ya za a yi abu. Yanzu ya samu wani.
Yanzu malam, wannan ƙauyukan za a je, ba za ku je ku nemo ƙauyukan nan ba? Kullum sai satin ya zo ranar sai a ce za a nemi ƙauyen da za a je.
Mun abun nan mun proposing da yanzu ƙauyukan ne za mu je mu same su mu sanar da su. Ina ganin yau zuwa gobe za mu je.
Abin da ya kamata ku yi kenan.
Amma jiya Malam Musa Hussein ya kira ni, yake ce min kun ma yi waya kun gaisa. Kuma yake cewa akwai masallacin da kawunsa ya gina na wanda su Dream suka zo suka buɗe kwanakin bayan nan. Wai kawun nasa ya masa magana to Allah yana buƙatan ka je a gabatar da ko da huɗubar Juma'a ne hakan nan da nasiha ne.
A ina ne?
A nan Gombe. Wai Masjidu Takawa ne sunan masallacin?
A Gombe ko dai abin nan? A kash a
A Gombe. A Gombe masallacin yake, shi kuma Musa Hussein yana tafsiri a Abuja.
Data ce ta expire.
Na'am?
Data ce ta expire. Sai yanzu na duba na gani. Amma yanzu gashi na tsaya a biyu.
Ok, baya yi sai da data? To bari mun koma sai to ok, ai za a iya siya, bari mu siya.
Expire.
A ta nawa ake siya ne? To ne.
Na ga dai yanzu wacce take a ciki ta expire. Kuma in an siya za ta dawo.
Eh?
In an siyo ta ta dawo.
Kamar ta nawa za a siya?
Ta wata ya ake siya.
Eh.
Sai kamar gig 3.
Nawa ne gig 3?
Bara zan duba na gani.
Ina zuwa.
MTN ne ai.
Na'am?
MTN ne.
Eh.
Bari a ci gaba da karatun, an gama a siya.
A yi haƙuri, inji ne lalace, amma dai an gyara, alhamdulillah. Muna magana ne akan makircin wato Yahudu da Nasara dangane da shiga cikin sha'anin mata musulmi su koya musu bayyana tsiraici. Shi yasa za ku ga da yawa daga cikin iyayenmu mata suna koyi ne da kafirai wajen sha'awar bayyana tsiraicinsu. Su kuma daman Yahudu da Nasara Allah ya riga ya faɗa wa yas'auna fil ardi fasada wallahu la yuhibbul mufsidin. Ɗabi'arsu shine suna yaɗa barna a bayan ƙasa, Allah baya son masu yaɗa barna. Bayyana tsiraici da rashin saka sutura ta musulunci fasadi ne da barna a bayan ƙasa. Tarihi ya tabbata cewa waɗannan Kafirai zama suke na musamman su tattauna su gaya za su yi nasara akan musulunci da musulmai, musamman ta ɓangaren mata. Kamar yadda malamai suka ta rubuta a cikin littattafai, suka ce sun yi bincike sun gano daga cikin hanyoyin da za su iya bi cikin gaggawa su yi nasara akan lalata tarbiyyar musulmi shine kula da wato janibin mace, su shiga cikin harkar mata ta yadda za su cire musu kyawawan ɗabi'u su sa musu munanan ɗabi'u. Harkar iyali, suka ce mace ita ce idan suka yi nasara a kanta suka lalata ta, to za su lalata addini da yawa. Sun kawo hanyoyi da dama su Yahuda da Nasara na yada alfasha a cikin mata musulmi. Sun kawo hanyoyi da dama su Yahuda da Nasara na zuga mata akan abubuwa na sha'awa. Sha'awa yanzu har shirye-shirye wallahi ake a gidajen rediyo a garurrukan musulmi, kawai shiri ne wai na masoya. Yarinya budurwa ta buɗe bakinta a gidan rediyo tana faɗa a duniya, wane masoyina ne, ina son wane, gaisuwa ta isa ga wane mai sona. Har wani ma wata ran a mota ana tafiya na ji yana tambayan wata, to yaya labarin soyayya? Ka duba irin wannan rashin mutunci da rashin tarbiyya. Yara ƙanana 'yan mata ana koya musu wai meye soyayya a rediyo fa, ba wai a wani guri ba, a rediyo kowa yana ji. Har ma irin yadda mace take yi wa mijinta, wai ki yi bayanin irin soyayyar da kike wa mijinki, ko kuma ki yi bayani irin soyayyar da saurayinki yake miki. Duk irin waɗannan abubuwa wallahi programs ne da Yahudawa suke sponsoring ɗinsu a garurrukan musulmi, kuma tare da ba da haɗin kan su musulmi, ko dai ma'aikata gidajen rediyon ko kuma wasu da za a ba su kuɗi su ƙirƙiri wannan shiri na yaɗa barna, ko kuma a zo a ɗauko wani mutum mai zaƙin baki mai iya karya murya yana karanta littattafai na soyayya a gidajen rediyo, wanda zai rinka tayar da sha'awa ta soyayya ga iyayenmu mata da 'ya'yanmu mata. Duka waɗannan hanyoyi ne da maƙiya Allah suke bi suke koya mana rugurguje tarbiyyarmu a cikin gidajenmu. Sun yi nasara wajen shigo mana da fima-fimai, al'aflam almajina. An yi lokacin da da mu ba mu san fim ba, ba mu san drama ba, ba mu san wasan kwaikwayo ba, da haka daga can suke turowa, sai su suke yi su ya su, sai muke sha'awa, har ta kai ga malam Bahaushe ba Fulatani yana kwaikwayar su, sai a rinka ɗaukan basira a tattare da fima-fimansu, yanda suke tsiraici mu ma sai mu rinka yi, yanda suke kiɗa suna rawa mu ma sai mu rinka yi, yanda matan su suke fitowa su rungumi maza mu ma sai ku ga matan mu yan fima-fimai suna zuwa suna rungumar maza, yanda namiji zai riƙe hannun mace yana sumbantarta ko yana taɓa jikinta ko yana bankaɗo, wato yana mangaro kafaɗarta, yana jawo ta a jikinsa, kamar yadda su suke yi mu ma sai ɗin gashi a cikin fima-fiman namu na Hausa muna yi. Duk an koya wa iyayenmu mata saboda a ci nasarar kawar da kunya a cikin fuskokinsu da bayyana ainihin wato kyawun mace ta hanyar a sa ta ɗauki hoto a ce kai wannan she is beauty. Har biki ake yi na fidda wacce tafi kowa kyau, wannan kowa ya sani. Taro ne ake yi na duniya, ya za a cire matar da tafi kyau, competition ake yi don a bayyana tsiraici. Mace za ta taho tsirara daga ita sai pants a jikinta ko breziya. Kai wasu kan ma dai abin da baya iya faɗuwa, baki ba zai iya maganar yaya yadda suke fitowa ba. Tana karya jikinta, tana kada jikinta, ana ihu, ana fito, ana sakin sound da sauti, kowa yana kallanta, ana ɗaukan hotonta, a ɗauki gabanta, a ɗauki bayanta, a ɗauki ƙafarta, a ɗauki yatsunta, a ɗauki idanta, a ɗauki fuskarta, a ɗauki gashin, ba abin da ba za a ɗauka ba. Duka wannan Yahudu da Nasara suka kawo mana shi a duniya tun ana yi a nesa-nesa, hatta kai ga sun fara taya ƙasashen musulmi ana ƙoƙarin a yi wannan bikin na fidda wacce tafi kyau. Suna yi kuma suna cin nasara a kai. Yanzu illolin da fima-fimai suka yi mana, fim na Hausa, ta'adin da 'yan fim ɗin Hausa suka yi wa musulunci da musulmai, sai dai kawai a ce Allah isa. Sun taimaka ƙwarai wajen kashe aure da yawa, sun taimaka ƙwarai wajen hana 'yan mata aure. Duk yarinyar da take jin cewa ta kai da kyau, kyakkyawa ce ita, to sai ku ga sha'awarta ta ga ta shiga fim in ba an yi da gaske iyayenta suna tarbiyya islamiyya ba. Kuma kar ka bincika me ake yi da su. Wannan kuma wani sirri ne na daban shi kuma, wanda su da kansu 'yan fim ɗin wanda suka tuba ko kuma suka yi expire an kore su a aikin, sukan zo su faɗi sirrin abubuwan da ake yi. Kuma abin tausayi, ba 'ya'yan inyamurai ba, ba 'ya'yan wane ne ba, 'ya'yan musulmi, yarinya kyakkyawa, lafiyar yarinya bafulatana mai gashi a jikinta, insha Allah ta'ala da ita za a zo a yi wannan abu na shedanci kuma a ƙasar musulunci da musulmai. Wannan lalacewa ta isa. Har kwanan nan aka samu wani mai ƙarancin tunani da wato tallan yahudanci da ra'ayi na kafirci yake magana a gidajen rediyo, yana faɗa cewa shi yana ganin ma yanzu masu bayar da zakka ma su daina ba wa masallatai zakka, su daina ba da ƙungiyoyin addini zakka, a daina kashe kuɗi ana gina masallatai da islamiyu, ana asarar kuɗi, kawai a rinka ba 'yan wasan kwaikwayo, 'yan fim, saboda hidimar da gudunmawar da 'yan fim suke bayarwa a al'umma a yanzu ya fita masallaci da ta islamiyya. Wannan a rediyo aka faɗa, mun ji shi, mun gani, kuma mun yi magana a kai. Wannan musulmi ne fa mai sallah ya buɗe bakinsa ya faɗi wannan. Kaga Allahn da ya ce a bayar da zakka a wuri kaza, a wuri kaza, ya canja ayar, ya ƙaryata ayar. Sannan kuma ya yi tasaffu, wato rena hankalin musulmi da musulunci gaba ɗaya, cewa masallatai ba su da relevance, sannan makarantu ma ba su da relevance, ma'ana ba su da amfani a cikin al'umma. Fim ya fi masallaci amfani, fim ya fi masallacin juma'a, fim ya fi makarantun islamiyya da ake ginawa da kuɗin zakka. Wannan ƙarara aka faɗe shi, program aka yi, shiri aka yi shi a ɗaya daga cikin gidajen rediyo da kafafen yaɗa labarai a jihar Kano. Wanda wannan mutumi muna fatan Allah ya ba shi ikon tuba. Hatta 'yan uwansa masu harkar fim ɗin wasu sun yi Allah wadare da irin maganganun da ya faɗa. To muna so mu gaya wa duniya, ku sani cewa harkar fima-fiman man da kuke gani kwangila ce ta Yahudawa. Ko a so ko ba a so ba, ko a yadda ko ba a yadda ba, dole akwai influence, akwai tasirinsu, kuma biya musu bukatunsu ne. Da haka suke yin tashoshi, su kashe wa tashoshin nan kuɗi da za su rinka nuna irin waɗannan abubuwa. Wai dole sai an bi mu, wai sai an raba mu da addini, sai an raba mu da tarbiyya, sai an raba mu da kunya, sai an raba mu da sani ya kamata. Matar Bahaushe musulmi da a shekarun baya wallahi ba ta iya fita unguwa da rana, wallahi sai da daddare. Wuta in za ta wuce wurin da yake akwai haske ba ta iya bi. Amma yau matar Bahaushe ita ce take fim, yar Bahaushe ita ce ake rawa da ita, yar Bahaushe ita take zuwa ta kwaɓe kayanta, ta ɗauki hoton kanta, ta yi tsiraici. Sun gama da mu, sun yi kuma nasara a kanmu ta hanyar rugurguje mana tarbiyyarmu. Muna cikin gidajenmu za mu siyo akwatin talabishin mu ajiye, ya yi ta rusa mana tarbiyyar 'ya'yanmu da iyalanmu shekaru aru-aru, har mutum ya je ya mutu ya kwanta a kabari ya bar wannan bala'in a bayansa, yana kabari ana kai masa kamashi. Yasa wallahi duk musulmin da ya je ya siyo abin kallo ya kawo gidansa, kuma ake kallon irin waɗannan fima-fiman a gidansa, ko na bature ko na Hausa, wallahi ya shirya gamuwarsa da Ubangiji, kuma ya shirya amsar da zai ba wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Dan sun taimaka matuƙa wajen raba matanmu da kunya, wajen raba matanmu da addini, da hana yara mata aure. Suna sha'awar su je su yi wannan rayuwar, da kuma fito da ainihin wato Matan daga aure. Wallahi akwai mijin da ya zo ya same ni, ya ce ya yi ta rikici da matarsa akan fim. Ita fim za ta, ya ce ya za a ina auren ki je ki fim? Ya ce in taƙaice maka wallahi malam yanzu ta fita daga gidana ba da izini na ba, a dolen dole ta ce ta kashe auren, kuma ta je ta shiga cikin wannan harkar. Da wannan Allah shine shaida, abu ne wanda yake bai yi daɗin ji ba kuma ya munana. So muna yin nasiha ne a babin yan uwantaka, a babi na ƙauna. Kada mu bari Yahudu da Nasara su zo su yi mana tasiri a cikin gidajenmu, mun sani ko ba mu sani ba. An san Yahudawa da Nasara a cikin kowane lokaci da kuma kowane zamani. Yasa manzon Allah sallallahu alaihi ya faɗa makircin Yahudu da Nasara akan mace. Sun shiga harkar mata fiye da yadda kuke tsammani. Manzon Allah ya ce ma taraktu ba'di fitnatan adar ala rijali minan nisa. Ni dai a bayana, in ji annabi, ya ce ban taɓa barin wata fitina wacce take tana cutar da maza ba irin fitinar mata. Ba abin da yake raba mutum da addininsa da gaggawa, ya raba shi da ainihin wato kusantar Ubangiji irin harkar mata. Da mutum ya shiga neman mata, halaka ta zo masa. Da ya shiga alaƙa da mata na banza, bala'i ya sauka gare shi, kuma ya tasiri ya naso a tattare da shi, ba shi kaɗai ba har da 'ya'yansa da jikokinsa da tattaɓa kunnensa. Manzo Allah ya tsoratar da mu fitnatan nisa ashaddu tahdhir, tsoratarwa ta iyaka. Kuma ya gaya mana fitinar farko ta Banu Isra'ila, fitina ta farko ta Banu Isra'ila akan mata ne. Yace inna awwala fitnat bani Isra'ila kanat fin nisa. Fitina ta farko ga Banu Isra'ila da Allah ya jarabe su akan mata ne. To kuma ku sani fa ku ba za a ƙyale ku ba. Yanzu yau in za a yi tallan sabulu, sai a je a samu mace, a ɗauki hotonta, a cire gashinta, a fidda duk abin sha'awanta, sai a ɗauka wai sabulu za a siyar. Yanzu za a yi tallan katifa mai laushi, sai a ɗauko mace kyakkyawa, sai a shimfiɗe ta akan wannan katifa, a nemo namiji yana gefenta, a sa a katon signboard, duk wanda zai wuce sai ya gani. In za a yi tallan wani abu na ci, komai mace. In za a yi tallan man shafawa, mace. In za a yi tallan turare, mace. In za a yi kaza, mace. Bin ku suke yi dare da rana, yaya za su yi ainihin wato tasiri a kanku? Manzo Allah ya ce inna dunya hulwatun khadira. Duniyan nan, duniya da kuke gani, Allah ya jarabi mutane, wani abu ne mai ɗanɗano kore shar. Rayuwar duniya ba, mutane suna son rayuwar duniya. Amma Allah, annabi ya ce wa inna Allah azza wa jalla mustakhlifukum fiha. Allah ya sa ku ku zama halifofi ne, ku maye wasu, wasu sun mutu ku kun zo. Fa yanzura kaifa ta'maluna, dan Allah ya ga ya za ku yi a rayuwarku ta duniya, za ku bi Allah ko za ku saba masa. Kar ku manta kafin ku wasu sun yi zamani sun tafi. So Allah Tabaraka wa ta'ala yana kallon me za ku aikata ne. Fattaqud duniya, annabi ya ce ku ji tsoron duniya, wattaqun nisa, kuma ku ji tsoron mata. Fa inna awwala fitnati bani Isra'ila kanat fin nisa'i. Farkon fitina da Allah ya jarrabu Banu Isra'ila, Yahudu, wallahi akan mata ne. Wannan hadisi Imam Bukhari ne ya ruwaito shi. Allah ya shar'anta wa mata sutura, su rufe jikinsu, su ɓoye jikinsu, su saka kaya da zai rufe sutura, rufe al'aurarsu. Allah ya umarce su da kariya da tsaro. Sai suka ce sami'na wa asaina, mun ji mun saba maka ya Allah. Kamar daman al'adar al'ummar da Allah ya fushi da ita, in Allah ya ce ta yi abu sai ta ce ta ji ba za ta bi ba. So yau kamar matan musulmi wasu daga cikinsu, kamar abin da suke gaya wa Allah, sami'na wa asaina, mun ji kuma ba za mu bi ba ya Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi mana sharhi da bayani dangane da fitinar matan Banu Isra'ila, dan mu ma matan mu musulmi mu yi ƙoƙari mu kiyaye da nacin da suke da shi wajen su yaɗa barna a bayan ƙasa. Kamar yadda Abu Sa'id al-Khudri ya ruwaito, yana ba da labari, manzo Allah sallallahu alaihi yana faɗa, wai wata mace ce a Banu Isra'ila, gajeriya ce, in ta zo tafiya ba a ganinta, ba a gane ta. Sai wata ran ta zo tafiya tsakanin wasu mata dogaye guda biyu, to ita kuma gajeriya ce.
Galiban mace ba ta son gajarta, suna ganin aibu ne a gare su, ta fi son tsawo saboda an fi sha'awarta, kuma in tana doguwa ne za a hango ta a ga komai nata. Wallahi abinda matan nan ta yi, sai ta je ta samu itace, ta yi takalmin ice mai tsawo. Wannan shine asalin samuwar sakadali. Sakadali ina irin takalman nan na mata mai tsinin dunduniya. Wani wallahi za ki gan shi kamar fensir tsinin. Wannan shine farkon yinsa, saboda gajeriya ce ita, sai ta je ta sa aka yi mata wannan takalmin mai tsawo. Ba ta da abin fitina a jikinta sosai, ta je ta samu wato kayan kwalliya da kayan ado ta saka ita ma, don in ta miƙe a ganta a yi sha'awarta. Haka aka yi. Insha Allah da ta zo ta sake wucewa a tsakanin waɗannan mata karo na biyu, wallahi ba a gane ta ba. To shi yasa yanzu ɗin za ku ga da yawa daga cikin mata, kamar yadda na yi bayani a karatu, suna saka wannan takalma. Malamai sun sha bayani, saka takalmi mai tsinin dunduniya bai halatta ba, saboda yana bayyana fitinar mace, yana kada jikin mace. Amma a gidanki da ke da mai gidanki za ki iya sa masa ki ta yawo yana gani, saboda yana murgudar da mace. In ta taka za ga ta dan murgude ta nan, ta taka ta dan murgude. To wannan murgudar kada jiki yake yi. To wannan kada jikin kuma ta da sha'awar ma maza yake akan mata. Amma yanzu mutum saboda rashin sani sai ya je sai wa 'ya'yansa 'yan mata wannan takalma masu tsinin dunduniya, su je su fita bikin idi, su fita unguwa da shi. Duk mace mai mutunci ta san ya kamata ba ta sa wannan takalmi. Flat takalmi take sa, in ma ta sa mai tudun ba mai tudu da yawa ba. Kuma kar mutum ya kuskure ya bar matarsa tana sayan wannan takalman tana fita da su waje, ya yaƙe ta iya yaƙi ya hana ta sa wannan takalmin, sai dai ta sa a gida, ta sa wa mai gidanta, tunda shi ne ya halatta ta bayyana masa adon ta. Bayan wannan, ya koyan uwana, kamar yadda muka yi bayani, a mukan dai lalle matanmu musamman nan Afirka, alhamdulillah akwai musulunci daidai gwargwado. To mutanen nan sun yi nasara a kanmu sosai, kuma tun daɗin can ma ba su ƙyale wato baƙaƙen mata ba, ba a basu ba. Su ma sai da aka shigo da su, su da ake ganin kamar ba su da sifar da za a iya gani, to su ma an koya musu. Sa'id bin al-Musayyabi wata rana wato ya gaya wa Hassan al-Basri, kamar yadda riwaya ta zo a Sa'id ibn Abi al-Hasan kai, ya ce matan ajamawa waɗanda ba larabawa ba, abun mamaki yanzu ba a san su da wannan ɗabi'a ba, su ma yanzu sun wayi gari suna buɗe ƙirjinsu da kawukan. Inna nisa al'ajami yakshifna sudurahunna wa ru'usahunna. Yace abun mamaki zamani ya kawo mu da yau ga mata waɗanda ba larabawa ba, su ma sun shiga layi suna cire gashinsu, ana ganin kansu a fili ko ana ganin wani ɓangare na gashinsu, suna kuma cire mayafi a ƙirjinsu. Daman daga cikin hanyar da mace take yaɗa fitina shine bayyana ƙirjinta ko ta saka wani abu da za ta tashi hankalin maza ko fitina, har da na ƙarya ma duk ana sawa, da kuma cire kai. Abin da ya kamata su yi wa mazajensu a cikin gida sun ƙi su yi wa mazajen, sai a waje suke yau. Sai ya ce da shi, sai Hassan Basri ya ce da shi, isrif basaraka an hunna. Duk macen da ka ganta tana da wannan, da ka ganta kawai kau da kanka, ka daina kallanta. Kar ka yadda ka kalli mace mai irin wannan wanda ta cire gashinta, da ka gani kai a'udhu billahi. Wanda kaga ta buɗe kirjinta ko ta saka matsatsen kaya da zai bayyana ƙirjin. Dan akwai wanda ba za su buɗe ƙirjin ba, amma za su saka kayan da duk abin da ke ƙirjin za a gan shi. Duk tsiyar ku ɗaya, ba wani bambanci. Akwai yanzu kayan da za a ga Kamar kaya ne, amma ba kaya ba ne, kasiyatun ariyat ne. To gaba ɗaya sifar ne ba a so ta fito. Ya ce to idan ka gani ka kau da kanka. Ya ce ai Allah ya ce kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. A gaya mu'mine su kame ganin su, su kiyaye farjojinsu. Bayan wannan, rauni ya dada tabbata gare mu, mu dai al'ummar musulmi a yau, ta dalilin wannan tabarruji, bayyana ado. Kuma waɗannan mutane, Yahudu da Nasara, wallahi ba su gushe ba kuma ba za su daina ba, suna zaburar da mata a yau yaya za su yaga hijabi. Akwai shirye-shirye a gidajen rediyo, shirye-shirye da ake biya musu kuɗi, airtime a kafafen yada labarai, yaya za a yi a yaƙi hijabi, yaya za a yi a yaƙi kunya. Ba sai sun fito ƙarara sun ce muku kar ku saka hijabi ba, ba sai sun fito sun ce ku zama marasa kunya ba. Abubuwa ne za su yi ta kawo muku kawai wanda za ku rinka sha'awa kuna bi, sai ku wayi gari ku rinka ganin ƙauyanci ne ma rufe jikin. Yanzu binciken da muka yi muka tabbatar, ana kan samu mata musulmi ma'aikata a ma'aikatu. Wallahi duk macen da ta shiga aikin gwamnati, galiban sai kaɗan a cikinsu, ban ce duka ba. Ya kamata ka lura da lokacin da muka tsaya. Galiban za ku lura cewa idan suka shiga wajen aiki, inda tana sa hijabi kafin a ɗauke ta da aiki, to insha Allah yanzu in ta fara zuwa aiki, a hankali a hankali za ta cire hijabin nan. Kaga ta fara ɗaukan gyale tana ratayawa, za ta rinka sa babban gyale tana fita, babban gyale tana fita. Daga nan za ta fara rage gyalen, ko a yanke shi ko a sai ɗan ƙarami. Daga nan ma za ta mai da kanta tsofai tsofai fa da ita, amma sai ta mai da kanta kamar yarinya budurwa. Me yasa? Saboda ita ma'aikaciyar gwamnati. So saƙo ya isa gare ku, ya ku mata musulmi masu aikin gwamnati, ku sani wallahi akwai hisabi da lissafi akan ku matuƙar kuna fita aikin nan ba ku saka hijabi, ba ku rufe jikinku. Kuna da aure ko ba ku da aure, ko ma'aikatu, ko masu aiki a jami'o'i, ko lakcarori, ko waɗanda suke a manya-manyan ofisoshi, ko waɗanda suke a kamfanoni, ko waɗanda suke a banki, ko wanda suke kaza, ba ruwan Allah da wurin aikinki ba a sa hijabi, ba ruwan Allah. Ki shirya gamuwa da Ubangiji, ki bashi amsa shekarun da kika ɗauka kina aiki ba ki rufe jikinki. Idan ma sun hana a sa ɗinkakken hijabi, to sai ki saka kaya burin-burin, manyan kaya wanda ba yadda za a yi sifar jikinki ta bayyana. Ki saka niƙabin ki rufe jikinki, ba za su hana ki ba. Amma yanzu matan su suke ma sha'awar su bayyana adan. Ka ga mace tsundum ma'aikaciya a cikin maza, ba kunya ba tsoron Allah. An zo mitin an sa ta a tsakiya, tana tafiya komai nata a bayyane. Allah ya rufa miki asiri, amma kin tona kanki asiri. Wannan saƙo ne ya kamata ya ishe gare ku, ya ku iyayenmu mata masu aiki a ma'aikatu. Ku tsare mutuncinku, ku tsare mutuncin 'ya'yanku da na mazajenku. Babu namijin da zai sha'awa ya ga matarsa tana wajen aiki tana bayyana tsiraicinta. Kuma ku tsare mutuncin 'ya'yanku, ba wanda zai sha'awar ya ga uwarsa ma'aikaciya ne a wani guri ana ta yawo da ita ana ɗaukan hotonta babu hijabin kirki a jikinta. Kar ku manta dubun dubata irin ku suna neman aikin da za su yi ba su samu ba, amma ke kin samu aikin, kin yi addu'a Allah ya baki aiki, kuma kina amfani da aikin wajen keta dokar Allah. Albashi ne zaki gama cinsa, zaki ritaya, zaki dawo gida, zaki gamu da 'ya'yanki, zaki gamu da jikoki, zaki kwanciyar kabari. Ku yi ƙoƙari wajen lulluɓe jikinku. Kar ku bari a canja mana addini, kada ku bari zamani ya sa abubuwa su canja su dawo kamar ba Allah a cikin sha'aninmu. An ɗauke ki aiki, za ki aiki, yana da kyau, je ki aikinki, amma in za ki fita aiki ki saka sutura da za ta rufe jikinki. Amma ki ga mace tsofai tsofai tana neman shekara 40, wai tana sa ana mata irin ɗinkin nan matsatsen ɗinki, an matse mata ƙugunta, an matse mata a ƙirjinta, an matse, me za ki nuna? Duk abin da za a nuna ma ke kan duk ya ƙare. Kina da 'ya'ya a university, kina da 'ya'ya sun yi aure, Kina da kaza, amma dole wai sai kin mai da kanki wai kamar yarinya budurwa. Ki ga mace tsofai tsofai da ita, wai za ta fi aiki, wai ta rambaɗa wai jan baki da gazal, ba kyan gani ma, kuma ba za ta yi wa mijinta ba. Wa sawfa tus'alun, wallahi sai Allah ya tambaye ku. Amana ce, dole mu karantar da ku, mu gaya muku gaskiya. Kuma wajibi ne shugabanni ma'aikata su tsare mana mutuncin matanmu a ma'aikatunmu, su tsare mana mutuncin matanmu a asibitocinmu, a daina sa suna yin tsiraici, don ya saba wa tarbiyyarmu, ya saba wa addininmu. Kuma babu alaƙa cewa in mace za ta je aiki sai ta bayyana tsiraici. Kin bayyana tsiraici a university, kin bayyana tsiraici kin je NYSC, kuma kin zo aiki ma kina bayyana tsiraici. Ke gaba ɗaya rayuwarki a bayyana tsiraici zaki mutu. Sai kin zo kin yi ritaya, kin gama aikin, ki zo ki mummunan tsufa, ki lalace ga baki ɗaya, ki rasa albarka. To waɗannan mutane Yahudu da Nasara suna da hanyoyi masu tarin yawa, ba su gushe ba suna zuga matanmu ta yadda za su cire kunya a cikin sha'aninsu. Ya tabbata kamar yadda malamai suka rubuta, wani babban taro da aka yi a wata ƙasa daga cikin ƙasashe shekara ta 1914, 1914, kawai sai aka je aka samu wasu mata Yahudawa, sai aka sa musu sunan musulmi, suka yi wata irin muguwar shiga. Ka ganta wai ka ga fuskarta, su ko fuskarsu ba a gani, ko ka ga hannunta, ko ka ga abin nan su a shekarun dai baya. In ban da yanzu da aka samu canji, abubuwa sun caccanja, Yahudawa sun musu cincirindo, an samu canjin shugabanci, an samu waɗanda Allah dai sauƙe kawai. To wallahi in kun ga yadda Yahudawa suke bin su, yadda suke takura musu ƙasa, wanda da ba a iya magana da su, amma yanzu dole Yahudawa sun matsanta, dole wai da sunan 'yancin ɗan adam, da sunan tahrirul mar'a, wai 'yantar da mace, samarwa mace freedom, samarwa mace wato 'yanci. Da haka an fito da su, abubuwa dai suna ta faruwa, sai abin da Allah ya bar wa kansa sani kawai. So kullum burin su su bushe hasken Allah. Yuriduna an yutfi'u nur Allah bi afwahihim, suna so su bushe hasken Ubangiji da bakunansu. Wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu walau kariha al-kafirun. Allah kuma yaƙi sai Allah ya cika haskensa ko da kafirai ba sa so. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tsoratar da matan musulmi, kada ku yi kama da kafirai kwata-kwata. Kada mace musulma ta yi ƙoƙari ta yi kama da kafirai, ku saba musu. Shi yasa ya ce mana a cikin hadisi, la tattabi'unna sanana man kana qablakum shibran bi shibrin. Yace wallahi za a zo lokacin da za ku bi wato hanyoyin waɗanda suka gabace ku, za ku bi sunnoninsu taƙi da taƙi, zira'an bi zira'a, taƙi da taƙi, zira'i da zira'i, za ku bi su. Hatta law dakhalu hujra dabbin la dakhaltumuh. Da kafiran nan Yahudu da Nasara masu kira akan tsiraici za su shiga ramin damo, duba ramin damo yadda yake a karkace, kwana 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 ramin damo yake, wallahi duk inda suka shiga sai kun bi su. Sahabbai suka ce, al-yahudu wan nasara, ya manzo Allah, kana nufin za mu bi yahudu da nasara? Za a wayi gari musulmai za su zo suna bin yahudu da nasara? Manzo Allah ya ce, to faman, su waye in ba yahudu da nasara nake nufi ba? Sai an wayi gari musulmi su za su bi su, neman su suke yi, kamar yadda yanzu gashi mu muke sha'awar mu koyi da su. Mace musulma ki ga sha'awar ta ga ta yi koyi da bayahudiya wajen suturarta, wajen maganarta, wajen mu'amalarta, wajen kaza. In ban da koyi da yahudanci ba, waye ce idan za ku je manya-manyan tarurruka da ake ku cire hijabi ku jefar da shi? Waye faɗa? Ko kuma ku ƙi ku sa gyale yalwatacce. An yadda ba ki sa ɗinkakken hijabi da duk ɗaya ne da gyale, in dai ba mai kwalliya ba ne da ado, amma a sa shi yalwatacce mai faɗi ya rufe jiki ga baki ɗaya. Sun sa kin cire ɗan kwali, sun sa kin cire hijabi, sun sa kin cire kaza, sun sa kin sa ƙananan kaya, matsatsin kaya.
Ko ku ji daɗin wannan wa'azi ko ba ku ji daɗinsa ba, ko ranku ya muku ko bai muku ba, ita ce gaskiya guda ɗaya. Abun yana damun mu matuƙar damu ƙwarai da gaske, irin yanayi da matan musulmi suke ciki a yau na yaƙar sutura da lulluɓe jiki. Kuma mun wayi gari yanzu hatta 'ya'yanmu ƙanana mata muna koya musu. Yarinya ƙarama 'yan nursery school an koya mata rashin sa ɗan kwali. Yarki a gidanki yanzu sai ki rinka barin tana fita ba ɗan kwali. Koya mata kike, kina nuna mata in kin girma ma kar ki saka ɗan kwali. Ki ga yarinya an yi mata wanka za a tafi gidan biki ba ɗan kwali a jikinta. Yayin da matan kirki ku ɗan ƙaramin hijabi, 'yar ƙaramar yarinya da ake goye ma sai ga an sa mata hijabi. Allah muku albarka, kuna koya musu alheri. Ko mutuwa kika yi, insha Allah kin sauke nauyi. Ku yi ta sa 'ya'yanku makarantun da ba a sa hijabi. Kana sane, kina sane, ke musulma ce, ki ɗauki 'yarki ki kai ta makarantar da ake yaƙar saka hijabi, makarantar da ake season ɗin ɗan kwali. Akwai yanzu makarantu nan a nan arewa Najeriya, a nan duk yarinyar da ta je da ɗan kwali sai an yi season, sai an ƙwace. Akwai makarantun da duk yarinyar da ta sanya dogon wando sai an cire shi, an yanke shi, wai sai dai ta sa siket iya gwiwa. Siket ɗin ma sai an ɗan yanke shi, ana gano cinyarta da ainihin wato a jikinta. Kuma mu je mu biya su kuɗi wai don su koya wa 'ya'yanmu boko. Waye ya ce in an yi boko, in za a yi boko sai an yi tsiraici? Waye ya ce mai hijabi da niƙabi in ta zauna ba za a koya mata boko ba, za ta iya karatun boko ba? Waye faɗa? Me alaƙar karatun boko da sa 'ya'yanmu sai sun yi tsirara? Me alaƙa? Wa ya ce muku idan kuka lulluɓe jikin kuka je jami'a kuka zauna, in an yi karatu ba za ku gane ba? Wa ya faɗa? Wa ya ce mai hijabi da niƙabi da saka dogon riga ba za ta ci jarrabawa ba? Wa ya faɗa? Ba alaƙa. Amma da yake suna da manufa da suke so su dasa a cikin mu, su rusa mana tarbiyya da Allah ya ɗora mu akai da abin da Annabi ya ɗora mu akai, shi yasa za ku wayi gari yarinya da ta fara zuwa jami'a sai ta fara jefar da hijabi, saboda ta ga ƙawayenta ba sa sa hijabi. Ta fara zuwa sakandare, ta fara zuwa kwaleji, shikenan ita ma ta zama wayayyiya, ta zama fitsararriya. Ubangiji ka shirya mana da al'ummar mu, Allah ka gyara mana ɗabi'un mu, Allah ka sa mu cika da imani. Insha Allah a nan za mu dakata, gobe insha Allah sai mu ɗora mu kammala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.